أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 21 ga watan Shawwal shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan April shekara 2025 bayan miladiya. Ci gaba da karatun wannan littafi na Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Wannan littafi horar da bayan Allah na gari daga zancen shugaban manzanni, wanda Yahya bin Sharaf Annawi ya rubuta. Kuma za mu tashi ne a yanzu haka shafi na 216, babi na 79 kenan a wannan shafin na 216, inda yake cewa babul walil adil, wato babin shugaba mai adalci. Wato ya tattaro hadisai da suke bayani game da falalan shugaba mai adalci, makomashi da kuma matsayin shi. Allahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Suratun Nahli aya ta 90, ya ce: Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Allah yana yi muku umarni da ku tsayar da adalci da kuma kyautatawa. Al'imamun Nawawi ya kawo wannan aya. To amma cikon ayan shine wa ita'i bil qurba. Allah yana yi muku umarni da ku sadar da zumunci, ‘yan uwa na kusa, ta hanyar wato ɗaukan abubuwan amfani da alfarma ta inda za ku ba su, shine wa ita'i bil qurba. Nan Allah ya umarce mu da abubuwa uku kenan. Abu na farko, tsayar da adalci, kyautata ma bayan Allah, sannan kuma da ba 'yan uwa na zumunta abubuwan buƙata, abubuwan da suke buƙata a ba su, gwargwadon yadda kake da shi ka ba su. To Allah ya umarce ka da abubuwa uku kenan. Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah yana hana ku game da ayyukan da suka yi muni wajen faɗarsu ko wajen aikata su, su ake nufi da alfasha. Wal munkar, da kuma abin ƙi na wanda ya shafi aiki ko abin ƙi wanda ya shafi magana, ko abin da bai kamata mutum ya yarda da shi ba. A wa'annan ɓangarorin uku Allah yana hana ku alfasha, yana hana kuma abin da shari'a ta ƙi, Allah yana hana ku rungumar wannan abin. Sannan walbaghi, kuma Allah yana hana muku zalunci. Kaga zalunci shike kishiyantan adalci. Mun gane ai ko? Jahilci yana kishiyantan zalunci, yana kishiyantan adalci. Wa'annan abubuwa uku kenan da Allah ya hana ku. Sannan kuma ga abubuwa uku da Allah ya muku umarni. Ya'idukum, Allah yana yi muku wa'azi da tsare wa'annan abubuwa da ya muku umarni guda uku, da kuma abubuwa guda uku da ya hane ku. Gane ai ko? Allah yana muku wa'azi don ku zamanto masu wa'aztuwa, masu tunawa. Wal Imam Nawawi ya kawo wannan ayan. Sannan kuma sai aya ta cikin Suratul Hujurat, ita ce aya ta 9, ita wannan ayar Suratul Hujurat. Mun gane ko? To malam ya ɓangaro mana ko ya ɓantaro wani ɓangare ne na ayan, ya ce wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ku yi adalci, dalili Allah yana son masu yin adalci. Wannan aya ita ce ta 9, inda Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha La'allakum turhamun. To ba ma wannan ce ayar ba ko? Allah Maɗaukakin sarki abin da yake faɗi a wannan aya, yana yi muku umarni ne na cewa wato kada ku shiga tsakani, mun gane ko? Ku shiga tsakanin ‘yan uwanku muminai maza da ‘yan uwanku muminai mata, ku shiga tsakaninsu na hana duk wani abin da yake rikici da duk wani abin da yake hayaniya. Wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafiya ila amri Allah. To shine daga nan sai Allah madaukakin sarki ke cewa wa qasitu inna Allah yuhibbul muqsitin, wato ku adalci, Allah madaukakin sarki yana son mutanen da suke tsayar da adalci. Saboda haka adalci abun so ne a wurin Allah, kuma adalci abu ne da Allah ya sanya ma bayi suna son shi. Wanda da ya shiga wani hali yana son a yi mishi adalci, ko da ko shi zai zalunci wani, to shi bai son a zalunce shi. Kuma in an yi adalci abun yana mai daɗi, musamman in ya yi favoring ɗin shi, in abun ya daɗaɗa mishi rai, ya ƙwato mishi wasu haƙoƙi, za ka ga zai ji daɗi. To wannan jin daɗin da za a yi haƙuri duka a yaɗa, kowa ya amfana, to da ya yi maganin matsaloli da dama da muke fama da su. Shi yasa kenan matsalolin da muke fama da su, mu ne muka jawo su. Idan da za mu tsayu, da za ka ga babu su, za a zauna lafiya. Wannan ne dalilin da Allah ke cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ni'imar da bayi suke cikinta, Allah bai canza musu ita sai in su ne suka canza ta hanyar zalunci kenan da rashin adalci. Ya kawo wayannan ayoyi guda biyu. Hadisi na 659, ga abin da yake faɗi shi al-Imam Nawawi, ya ce ga wani hadisi da aka same shi cikin Bukhari da Muslim ta hanyar Abu Huraira. Al-Imam Bukhari da Muslim suka samu wannan hadisin. A cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin ya biya ne ta hanyar Abu Huraira. Abu Huraira ya ji manzon Allah ya faɗi wannan hadisin. Shi yasa ya ce wa Nabi Huraira radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, daga Abu Hurairah ta Allah ya da shi, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, sai mu ji abin da manzon Allah ya faɗi. Ya ce sab'atun, akwai wasu mutane bakwai a cikin al'ummata. Su wa'annan mutane bakwai siffofi ne ake faɗi. Zai iya yiwuwa mutum ɗaya ya samu siffa biyu daga cikin siffofi bakwai da wa'anda a gobe kiyama Allah zai musu inuwa. Amma ka yi iyayen da duk za ka yi ka zama ɗaya daga cikinsu, in dai baka zama ka samu biyu ko sama da biyu ba, ka yi iyayenka ta inda zai zamanto cewa siffa ɗaya dai bata tsiraita gabarinka ba. Su wa'annan mutum bakwai ko siffofi bakwai abin kallo, ko da mutane kowane mutum guda daga cikin mutanen duniya abin da ya zaɓa a ciki siffa ɗaya ya zaɓa, sauran ya aje, to ga abin da Allah zai musu na sakamako. Yuzilluhumullahu fi dhillihi, Allah zai musu inuwa a cikin inuwar shi, inuwar Allah a gobe kiyama. Duk wanda ya shiga cikin inuwar Allah a gobe kiyama, to ba shi ba azaba, ba shi ba wani horo, ba shi ba wata masifa ko fitina. Allah ya sa mu a cikin inuwar duniya da kuma inuwar lahira wacce Allah Maɗaukakin sarki ya tanada. Yawma la dhilla illa dhilluhu, ranan da babu wata inuwa sai inuwar Allah. A gobe kiyama babu inuwa ta gidaje da za a gani, babu. Domin a farfajiyar kiyama da za a taru a nan ƙasa ne, a ƙasa ne za a yi taron, a ƙasa ne. Ita kuma aljanna ba a ƙasa take ba. Saboda kan an gama sakamako, ‘yan wuta ne wuta ke ƙasa, can ɗakin ɗin ƙasa take. Su kuma ‘yan aljanna ba nan za a ba su ba, sama za a yi da su.
Fahimta ai ko? Sama za a yi da su. To saboda haka babu wata inuwa, domin babu gini, babu wani itace, babu wani ruwa. Kuma da zaran mutum ya mutuwa ta zo mishi, babu abin da ke girgiza mutum irin kishin ruwa. Shi yasa sanda ya farka ba abin da yake nema sai ruwa, babu abin da yake nema sai inuwa da inda zai samu saurarawa daga zafin tsayuwan nan. Wannan ne dalilin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan Alkausar, ruwan da idan an sha babu kuma wani kishi da zai zo wanda zai ma mutum makara, babu kuma makara na kishi. Shi yasa duk wanda ya taso daga cikin kabari, burin shi ko ina ne zai je ya samu ruwa, kuma ko me yake da shi zai ba da dan ya samu ruwa. Sannan kuma babu abin da yake buƙata irin inuwa. To Allah ya hana inuwan, babu wata inuwa sai ta Allah, babu wani ruwan da za a sha sai a tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. To wannan ba wanda za a yi ma wannan inuwan sai waɗannan mutanen guda bakwai. Idan Allah ya ƙaddarci ka zama shugaba, shugabanci wanda kake kula da mutanen da suke ƙarƙashinka. Nan manzon Allah yana faɗin shugabanci na gaba ɗaya, shine kaman gwamna ko sama da shi shugaban ƙasa, wanda suke shugabantan al'umma da yawa, wanda matsaloli da zartar da abubuwa ke hannunsu. To shine shugaban da Allah zai mai inuwa a gobe kiyama. Sai aka fara da imamun na adilun, shugaba mai adalci. Shugaba mai adalci shine mai yin hukunci irin yadda Allah ya ce a yi hukunci, wanda bai bin son rai a wajen hukuncin shi, mai yin ƙoƙari na yayi daidai, ta inda ba zai azurta kanshi ba, ba zai keɓanta da wasu abubuwa ba, a'a, abin da ya zama na dole zai yi wa kowa. To wannan kada ka ce to ai yanzu tunda ba ma shugabancin musulunci ake ba, to ai wannan shugabancin da ake Allah zai yi tambaya a kai. Mun gane ai ko? Duk waɗanda aka aiko su daga cikin manzanni sai Allah ya tambaye su, to ballantana mu da aka aiko zuwa gare mu. Fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Waɗanda aka aiko manzanni zuwa gare su za a tambaye su, menene aikin ku? Saƙon da ya zo muku yaya kuka yi? Kun karɓa ko kun jefar? Su ma manzannin za a tambaye su, saƙon da Allah ya kawo muku shin kun isar ko kun ji tsoron faɗi? Duk za a yi tambaya. To shugaba dai mai adalci wanda baya zalunci na farko kenan. Duk shugaba mai adalci Allah zai mishi inuwa a gobe kiyama. Na biyu, wa shabun, da saurayi, na sha'afi ibadatin lahi ta'ala, wanda yake ya taso ne cikin yi ma Allah ibada tun daga lokacin ƙuruciya, cikin ibada yake, rayuwar shi bata gurɓata ba har zuwa lokacin da har ya tsufa a haka. Ba shekaru suka sa shi ya canza ba, a'a, a haka ya taso da tarbiyya ta addini har zuwa ƙarewar rayuwar shi. Kaga wannan Allah maɗaukin sarki zai yi mishi inuwa, zai sami inuwa ta al'arshi. Wannan kuma ana nufin mace ko namiji. Wa rajulun, da mutumin da yake qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da zuciyar shi ta rataya ga masallatai domin rayar da masallaci, ya karantar ko ya koya, ya jagoranci sallah ko ya bi sallah cikin jam'i. Idan tafiya yake lokacin sallah yayi, yana neman inda zai tsaya na masallaci don yi sallah. Idan zai yi tafiya yana tunanin to idan na tafi yanzu zan iya samun jam'i. Idan an ƙare sallah zai sake jira. Kaga zuciyar shi tara ta da masallaci, da abin da yake kuma zai bari don ya je masallaci ya yi sallah tare da jama'a. Rajulani tahabba fillah, da kuma mazaje biyu ko mutane biyu suna son junansu, amma soyayya saboda Allah, ba wai soyayya don saboda in samu wani abin amfani ba.
Shi yasa nake son shi. A ina son shi ne saboda Allah, ba dan wata buƙata da nake renanta a wurin shi ba. Kai kana son shi ne saboda Allah, kuma dalilin da yasa kake son shi saboda Allah, saboda mutum ne mai son Allah, mutum ne mai jin tsoron Allah, sai ka so shi saboda tsare doka Allah, shi ma ya so ka saboda wannan manufa. Ijtama'a alaihi, sun haɗu ne akan hanyar Allah, wa tafarraqa alaihi, kuma suka rabu akan wannan hanyar, mutuwa ta raba su, ko wani al'amarin mai rabawa ya kai ga ya raba su, kamar wannan ya tafi wani wuri, wancan kuma ya wannan wuri, shine abin da ya raba su. Wannan shine shi ma yana daga ciki, ko yana daga ciki. Su bakwai ne dai, ko da ba mu ta mun mance ƙirga ko. Na farko shine mutumin da shugaba mai adalci. Na biyu kuma saurayin da ya taso cikin yi wa Allah ibada. Na uku mutumin da zuciyar shi ta rataya cikin masallaci. Na huɗu mutane biyu da suke son junan saboda Allah, sun haɗu kan haka kuma sun rabu akan haka. To sai ga na biyar, wa rajulun, da mutumin da yake da atuhum ra'atun, wata mata ta kira shi, zata mansibin wa jamalin, ma'abociyar wato matsayi da kyau, mace ce 'yar babban gida, mace ce 'yar manyan mutane, kuma ga ta kyakkyawa, sai zamanto cewa ba ta da kyan zuciya, sai ta kira shi domin a yi fasikanci. Faƙala, sai ce mata, inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah, ba za a yi wannan aikin tare da ni ba. Ma'ana dai mutumin da bai aikata zina, zina ba ta zama abin sha'awa a wurin shi. Mun fahimta ko? To shi ma yana cikin wanda Allah zai musu inuwa, wanda ya kauce ma wannan tarko na shedan dan saboda tsoron Allah. Na biyar kenan. Sai na shida, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqa, da mutumin da ya bayar da sadaka, fa akhfa, sai ɓoye sadakan, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har sai da ya kai ga hagun shi bai san mai daman ke ciyarwa ba. Ma'ana ta inda ya ɓoye sadaka, ba yana yi sadaka ne domin ganin idon mutane ba, yana yin sadaka idanuwan mutane ba san me yake bayarwa ba, yana yin sadakan nan domin neman yardan mai ba da sakamako. Sai kuma na ƙarshe, wa rajulun, da mutumin da zakar Allah, ya tuna Allah, khaliyan, yana keɓance shi kaɗai, fa fadat aynahu, sai idan shi ta zuba da hawaye. In gane ko? Akwai abin tunawa a nan. Shin yanzu ka fara tunani idan mutuwa ta zo yaya za a yi, yaya ne farkon haɗuwanka da ƙasa? Ka fara tunanin cewa kafin ka mutu za ka yi ido ƙuru-ƙuru da mala'iku, za ka haɗu da su, za su zo su tarar da kai a cikin kowane hali kake, kuma makarar da za su yi ma babu abin da zai hana ka tafiya, sai ka tafi. In suka danƙe ka sai ka tafi. Duk ranar da suka bayyana da kai, mutuwa ta zo kenan. Sannan ka fara tunanin waɗannan baƙaƙen mala'iku da za a aiko, jikinsu har wani bulu-bulu yake, kamar yadda hadisin manzon Allah ya faɗi, za su tayar da kai a cikin kabari, Munkar wa Nakir za su tayar da kai cikin kabari, su daka ma tsawa: waye mahaliccinka? Waye wanda aka aiko zuwa gare ku? Menene addininka? Menene aikinka sanda kake nan duniya? Kana tunanin gamuwa da su kuma ka shirya? Duk wannan yaya zaman za ta kasance? To idan mutum ya tuna irin wa'annan abubuwan, sai ya dinga zub da hawaye, sai ya zubar da hawaye, ba don wani ya gani ba, shi kaɗai yake, ya tuna gamuwa da Allah ya zub da hawaye. Kaga waɗannan ne waɗanda Allah zai musu inuwa. Allah ya sa mu dace. Hadisi na 660 ya ce, wa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma qala, daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya yarda su, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, innal muqsitina inda Allah, masu adalci a wurin Allah, masu adalci in shugabanni ne su, ko shugabancin gida ko shugabancin jama'a kaɗan ko jama'a masu yawa, ma'ana dai masu adalci a wurin Allah, Allah kuma ya sani kai mai adalci ne ko kai ba mai adalci ne. Kana adalci tsakanin 'ya'yanka, kana adalci tsakanin matanka, kana adalci tsakanin jama'ar da kake shugabanta, kana adalci a tsakanin aikin da kake yi, da Allah ya sani. To in dai masu adalcin ne, za su tabbata ala manabira, akan mimbarori, min nurin, na haske. Mimbari shine inda in ka hau kowa zai ganka, kenan alama ta ɗaukaka. To za su tabbata cikin ɗaukaka, kuma ɗaukakan na cikin haske da Allah zai haskaka musu. Suwaye? Alladhina ya'diluna fi hukmihim, su ne wanda suke adalci a wurin hukuncinsu, wa ahlihim, suke adalci a wurin iyalansu, ‘'ya'ya da matan aure, wa mawulu, da abin da aka jibinta musu na shugabanci, shugabancin da aka ɗauka aka ba su, sai suke tabbatar da adalci wurin gudanar da shugabanci. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya ruwaice shi. Allah ya sa mu dace. Wa Auf ibn Malik radiyallahu anhu qala, daga Auf dan Malik, Allah da shi ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, naji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, khiyaru a'immatikum, zababbun shugabanninku, allazina tuhibbunahum, sune waɗanda kuke son su, wa yuhibbunakum, kuma su ma suke son ku, su ne zababbi a cikin shugabanninku. To in dai shugaba mai adalci ne, jama'a za su so shi. Shi ma me yasa ya zama mai adalci? Saboda yana son jama'a ko? Wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna roƙa musu Allah, su ma suna roƙa muku Allah. Wayannan zababbun shugabanni kenan. Allah ya azurta mu da irin wayannan shugabannin mutanen kirki wanda aka jaraba na kirki ne. To lalle ne za ku ga za ku so su, su ma kuma za su so ku, kuma za su tsaya a makwarinku, za su yi aiki saboda ku, za su yi muku fatan alkhairi kamar yadda za ku yi musu fatan alheri. Wa shiraru a'immatikum, ashararan shugabanku, waɗanda suke ashararu na shugabanninku, allazina tubghidunahum, su ne wanda kuke kin su, ba kwa san su, wa yubghidunakum, su ma suke kin ku, ba sa son ku, ba sa wani aikin da zai sa ku ji sauƙi dan ba sa ƙaunar ku. Wa tal'anunahum, kuna tsine musu, wa yal'anunakum, su ma suna tsine muku. Ba kwa musu fatan alheri, su ma ba sa muku fatan alkhairi. Wannan su ne miyagun shugabanni. To sai mu gyara halaye. Idan muka gyara halaye, sai Allah ya kawo mana na kirki. Amma in muka ci gaba a haka, irin su za mu yi ta fama da su. Qala, sai ce, kulna ya Rasulullah, muka ce ya manzon Allah, idan an samu ashararan shugabanni, domin wannan yana nuna musu ne cewa za a yi su, shugabanni na kirki sun ƙare, waɗanda aka yi masu adalci. To lokacin zuwan ashararai wanda ba sa ƙaunarku, ba ku ƙaunarsu, tsine muku suke yi, tsine musu kuke yi. Sai ce, a fala nunabidhuhum, shin ba ma ɗauki makami mai jifa da su mu kawar da su? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, la, a'a, ma aqamu fikum sala, muddin sun tsayar da sallah a cikin ku. In dai sun ƙyale ku kuna sallah, to duk ku kau da kai akan abin da duk suke. Amma da sun hana ku sallah ne, to wannan ne fa. Manzon Allah ya ce, la, a'a, ban yarda da ɗau takobi a yaƙe su ba dan sabida sharrin su. Ma aqamu fikum sala, muddin sun tsayar da sallah cikin ku, ba su hana ku sallah ba. Rawahu Muslim. In gane ko? Muslim ya rawaito wannan hadisi. To kaga yanzu duk yanda aka yi, ai shugabannin mu su hana mu sallah ba ko? Eh, su ma ana sallah tare da su ko? Akwai hadisin ma da ya ce muddin suna sallah, ma sallu, in dai suna sallah, to ku ƙyale su, kar ku ɗauki makami a kansu. To shi yasa wannan hadisin abin da yake nufi kenan. Kaga ashe mafi yawanci wani zubin ma kamar yadda muke so a fahimta, Kaga idan aka zo yin huɗuba, mala'iku suna nan tun daga lokacin da lokacin Juma'a ya shiga, lokacin farko suna nan sun buɗe littafi ne, kowa ana ba shi lada, kowa za a yi ta bashi, kowa za a yi ta bashi. Kaga shi liman ba a faɗi tashi ba, an ce masu zuwa sallah, wanda ya zo lokacin farko yana da ladan da ya kai girman raƙumi, wanda ya zo na biyu ladan shi ya kai girman saniya, wanda ya zo na uku ladan shi ya kai girman rago irin mai murɗaɗɗen ƙaho ɗin nan, wanda ya zo na huɗu ladan shi ya kai girman kaza, wanda ya zo lokaci na biyar ladan shi shi kuma ya kai girman ƙwai. To daga nan da zarar liman ya hau kan mimbari, lokaci ya riga ya wuce, shikenan duk wanda ya zube da lada ba lada, dan sun rufe littafin. Me za su yi? Su ma za su shiga cikin masallaci sai su saurari zikiri. Abinda za su saurara shine abinda ake karantawa na aya Alkur'ani, abinda ake karantawa na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma fahimta da Allah ya ba musulmi, wanda shi wannan mutum zai bayani, shine abinda za su saurara. To kaga anan mutum duk huɗuba da manzon Allah ya, manzon Allah bai taɓa wata huɗuba ba sai irin wannan, irin huɗuba da ta ƙunshi zikiri, ayoyin Alkur'ani zai karanta da kuma maganganun shi da zai yi bayani, ya kwaɗaitar, ya tsoratar, ya faɗi sakamakon yan aljanna, ya faɗi sakamakon yan wuta, ya faɗi abubuwa masu ban tsoro a duniya don ku kiyaye su, ya faɗi abubuwa masu mutunci, masu ƙima da daraja wanda za su amfani musulmi don ku rungume su. Shine haka manzon Allah ya yi huɗuba, a haka ya fara, a haka ya gama. Ko ya kwaɗaitar da a yaƙi saboda ɗaukaka addini. To kaga sai a kiyaye. In kana siyasa ba mu ce kada ka yi ba, to amma kar ka yi shi a cikin masallaci, kar ka yi shi akan mimbari, ka bari akan mimbari ka sauke nauyi irin na wakiltar manzon Allah, duk kai wannan. In an tafi an hau kan duro ko za a yi yawo gari gari na siyasa can, tun da nan ne kake son abincin ka, sai ka ba a tafi a yi da kai. Amma an tauran suka ce a yanzu mun baro can wurin kuma shi ya kamata da a yi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Yawwa, wannan shine bayanin ko hadisin nan. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya ruwaice shi. Qawluhu, ce wanda yayi, tusalluna alaihim, kuna musu addu'a, shine tad'una lahum, kuna musu addu'a, shine ma'anan tusalluna din. Shi yasa ku ji na fassara kuna musu addu'a ko. Wani Iyad ibn Himar radiyallahu anhu qala, daga Iyad dan Himar, Allah da shi ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana cewa, ahlul jannati thalathatu, yan aljanna mutum uku ne, zu sultanin muqsitun muwaffaq. Shugaba shine ma'abocin iko, shugaba kenan aiko, muqsitun mai adalci, muwaffaq wanda kuma aka datar da shi akan shugabanci, ya zamanto abin da zai yi yana dacewa in ya zo yin shugabancin, yana da mashawarta na ƙwarai, an datar da shi ta nan, yana iya ganin matsaloli, yana iya sauraron shawarwari, yana iya ganin al'amura, yana iya fahimtar su da hankalin shi da wayewar shi, kuma ya tsayar da su. Kaga wannan Allah ya datar da shi akan abubuwa inda zai achieving abubuwa masu yawa. To wannan shine dan aljanna na farko. To wanda ke kishiyantan shi fa, shi ba dan aljanna bane ba a faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗi ai, mun gane ai ko. Na biyu, wa rajulun rahimun, da mutum mai tausayi, raqiqul qalbi, mai sauƙin zuciya, ma'ana wanda zuciyar shi take mai siririyar zuciya, shine mai sauƙin zuciya, ba wanda zuciyar shi take kaman dutse ba rahama ba. Likulli dhi qurba, wannan tausaya wanda yake da ita ga dukkan ɗan uwan shi na zumunta, wa muslimin, sannan kuma ga dukkan musulmi, wa afifun, mai kamun kai. Kamun kai shine abin da yake abubuwa ne na rashin kintsi, mutum ya kame kanshi, abubuwa na haram ya kame kanshi, abubuwan da ba su kamace shi ba ya yi nesa da su. Afifun, mai kamun kai, muta'affifun, kuma mai ƙoƙarin kamewan, zu iyalin, ma'abocin iyali.
Ma'ana wanda ya ɗau kowa. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaici wannan hadisin. Shi ma mun fahimta ai ko? Wannan babi an zo ƙarshen shi, sai babi na gaba. Babu wujubu ta'ati wulatil umur, babun wajabcin yin ɗa'a, biyayya ga shugabanni, fi ghairi ma'asiyatin, amma ya zamanto ɗa'ar da za a musu ba saɓawa Allah za a yi ba. Abin da yake ba saɓan Allah ba ne ba, to a yi musu ɗa'a. Yin haka kuma wajibi ne. Wa tahrimu ta'atihim fil ma'asiya, kuma yi musu ɗa'a cikin saɓo to haramun ne. In dai abin da suka zo da shi ba saɓo ba ne ba, to wajibi ne a yi musu ɗa'a. Amma in abin da suka zo da shi saɓo ne suka ce mutane su yi, to wannan yi musu ɗa'a bai zama dole ba, ba za a yi musu ɗa'a ba, sai a bar wannan abin, ba za a yi ba. Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul. Ya ku wanda kuka imani, ku yi wa Allah da'a, ku kuma yi wa manzon Allah da'a, wa ulil amri minkum, kuma ku yi da'a ga shugabanni daga cikin ku, wanda Allah ya ba su shugabanci a cikin ku, ku yi musu da'a. Haka Allah ya umurci masu imani. An gane ai ko? Allah ya umurci masu imani su yi wa Allah da'a cikin abin da ya yi umarni, a aikata gwargwadon iyawa, abin da ya hana kuma a hannu. Abin da manzon Allah ya yi umarni a aikata gwargwadon iyawa, abin da ya hana ya tsawatar a hannu kuma a tsawatu. Shugabanni kuwa idan sun muku umarni, sai ku ga yayi daidai da faɗin Allah da manzon shi, sai ku yi, ko ya ci karo da faɗin Allah da manzon shi, sai ku aje. Sai da ka su ɗa'ar su ba wai ɗa'ar su ba ta da ‘yanci. Kun gane ai ko? Ɗa'ar su ba mai ‘yanci ce ba, a'a, ta jingina da abin da ya daidai da shari'a, abin da ya daidai da umarnin Allah, abin da ya daidai da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na 663 ya ce: wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya yarda su shi da mahaifin shi, sahabbai ne, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: alal mar'il muslimi sam'u wa ta'a, ji da biyayya ya wajaba akan mutum musulmi, fi ma ahabba, cikin abin da mutum musulmi ke so, wa kariha, da abin da yake ki. Abin da kake so da abin da baka so, idan an yi maka umarni da shi, ka ji kai biyayya dole ne. Illa an yi umara bi ma'asiya, sai in an yi maka umarni da saɓawa Allah. Fa idza umira bi ma'asiya, idan an mishi umarni da saɓawa Allah, fala sam'a, ba zai ji ba, wala ta'ata, kuma ba zai yi biyayya ba. Mun gane ai ko? Shine ka'idar da za a tabbata a kai. Nan babu ji, babu kuma biyayya kan abin da aka yi umarni wanda yake saɓan Allah, kamar a maka umarni na kai shirka, ko a maka umarni na ka aikata wani aiki na laifi wanda Allah ya hana ya tsawatar. Wa anhu qala, daga gare shi ya ce: kunna idza bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a, mun kasance idan mun yi ma Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yarjejeniya, ita ce mu baya akan duk abin da aka faɗi za mu ji kuma za mu biyayya. Ya ƙulu lana, yana ce mana: fi mastata'tum, cikin abin da kuke iyawa. In mun ce za mu ji kuma za mu biyayya, sai ce za ku ji, za ku biyayya cikin abin da kuke iyawa. Mun gane ai ko? Muttafaqun alaihi, an yi ittifaqi game da wannan hadisin, al-Imam al-Bukhari da Muslim shi suka ruwaice shi daga dai hanyar Abdullahi dan Umar. Wano daga Abdullahi dan Umar kala, yake cewa: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana cewa: man khala'a yadan min ta'atin, wanda ya cire hannu daga da'ar da yake wa shugaba, ya ce shi yanzu ya daina da'a. Mun gane ai ko? Kamar wanda ya fito cikin wanda za su yi tawaye, kamar yan Boko Haram. Kaga tawaye suke ma shugabancin Najeriya, suka siffanta shugabancin da kafirci, suka siffanta mutanen da suke ƙarƙashin shugabancin da cewa su ma kafirai ne. Da wannan suke amfani suke halatta kashe musulmi, da wannan suke amfani suke halatta a sa bom a masallaci.
Ya zamanto masallaci bai da kima a idansu, dan sun ce ai shugabannin kafirai ne, ga duk kuma wanda ya da shugabancin su shi ma ya kafirta. Mun fahimta ai ko? Ba wannan suke shi yasa cewa da suka yi Boko Haram, ba fa su suke cewa Boko Haram ba, su cewa suka yi kafirci, cewa suka yi kafirci ne yi, kuma duk me yi kafiri ne. Kuma sun yi amfani da wannan cewa kenan jinin shi ya halatta, shi yasa suke sa bom su kashe musulmi. To wanda duk yayi wannan, ya tuɓe hannun shi ga barin yi ma shugaba ɗa'a, ya fito cikin masu ma shugaba tawaye, maimakon ya zamanto cikin sojojin da za su kare shugabanci da zaman lafiya, da zaman lafiya na gaba ɗaya, shi muke ce mishi al'amnul am, zaman lafiya na gaba ɗaya. Wato duk wani abin da zai tada hankalin jama'a a kiyaye shi don tsare zaman lafiya na gaba ɗaya. To kaga su wayannan 'yan ta'adda suka nemi makamai, suka zo suna zama barazana game da zaman lafiya na gaba ɗaya. To duk wanda ya yi haka, laqiya Allah, zai gamu da Allah yawmal qiyamati, a gobe kiyama, wala hujjata lahu, abin da yayi bai da hujja, babu hujja akan abin da yayi. Wa man mata, duk wanda ya mutu, wa laysa fi unuqihi bai'a, ya ce shi bai yarda da shugabanci ba, kwata kwata shi bai yarda da shugabanci ba, a'a, ya shiga cikin wanda suke tawaye. Yace bai yarda da shugaban Najeriya shugaban shi ba ne ba, bai yarda da gwamnonin da suke cikin Najeriya wanda aka yarda gwamnonin, bai yarda da cewa shugabanni ne ba, kuma ya yarda da ya ɗauki makami akan ya yaƙe su, ya halatta jininsu, yana mai kallon su a kafirai. To duk wanda ya mutu a cikin irin wannan hali, babu bai'a a wuyan shi, mata mitatan jahiliya, ya mutu mutuwa irin ta jahiliya kafin aiko annabi, mutuwa irin ta kafirci kafin aiko annabi, ya yi mummunar mutuwa. Mun gane ko? Ma'ana ya mutu akan bata, domin su lokacin jahiliya kafin aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, kun taba jin an ce ga wani shugaba da ya haɗa kan dukkan Laraba suna ƙarƙashin shugabancin shi? Kowace ƙabila na da shugabanta, kowace ƙabila tana da shugabanta. Ƙuraishawa na da shugabansu, wasu ƙabilun su ma suna da shugabansu. A cikin Ƙuraishawa ma daban-daban ne. Banu Hashim suna da shugabansu, shine Abu Talib. Banu Umayya suna da shugabansu, shine Abu Sufyan. Banu Abdul Najjar suna da shugabansu. Mun gane ai ko? Banu Adiyin suna da shugabansu. Kowanne clan na da shugabansu, domin su Larabawan ƙabilu ne, ƙaba'il ne, amma ba ƙabilu irin na Najeriya ba. Don mu ana ce mu namu irqiyat, mu namu irqiyat ake nufi. Abinda ake nufi yanzu, da zaran ka samu mutum wanda baya cikin, yanzu kamar misali a cikin al'umman Hausawa, bayanin da zan yi a gane, a cikin za al'umman Hausawa, kaga duka ko daga ina mutum yake a cikin al'umman Hausawa a nan North West ɗin, za ka samu cewa yana magana da harshen Hausa cikin wannan Hausa bakwai nan. To kamar yadda muke cewa Hausa bakwai, sai mu ce kenan ƙabilun Hausawa ƙabilu bakwai ne. Wannan bambance-bambancen da aka ce Hausa bakwai, to su ne Laraba suke ce musu ƙaba'il. Amma ai duk kowa na fahimtar kowa, ana ma aran kalmomin juna wajen yin abubuwa, ana aro. Mun fahimta ai ko? To wannan su ake ce musu ƙaba'il kenan. To Larabawan gaba ɗayansu gaba ɗaya Larabci suke yi, amma ƙaba'il ne, wannan ɓangare kaza, wannan ɓangare kaza, su ake nufi da ƙaba'il. Mun gane ai ko? Yawa, to gidaje ake kallo, daga nan ne har sai ya haifar da an yi fara kiransu da suna cewa ƙabila kaza. Wannan shine, ba wai kamar irin mu kuma irin ƙabilun da ke Najeriya yanzu, kamar idan ka tafi ƙasar Saudiya, dukkan su Larabawa ne, babu wata ƙabila in ba ƙabilar Larabci ba. To duk in ka ji an ce akwai ƙabilu a cikin su, ƙaba'il ake cewa, to ana nufin duk ƙabilu ne na Larabawa, ba ƙabila ta wani harshe ba. In ka tafi kuma duk ƙasashen Larabawa haka za gani. Mu namu nan ana ce musu irqiyat ake cewa, domin yanzu akwai wani yaren ma ana yi kai baka san me ma ba, sai in ka tambaya wannan wani yare ne, sai a gaya maka ai yare kaza kenan.
Baka ma sani ba. Yanzu akwai yaruka da dama da ake yin sa nan ana yi, ke baka ma iya sani. Kamar yanzu mutanen nan naje, mutanen arewa, akwai mutane da yawa da za ka gansu daga kudanci, kawai kaga ka ɗauka duk wanda ka gan shi daga kudu maso yamma, kawai kai a wurinka inyamiri ne. Wanda ka gan shi daga kudu kai maso gabas, kai duk inyamurai ne. Kudu maso yamma a wurinka dukkan su Yarbawa ne. Wani ma suna ɗaukan ma 'yan South South, su ma duk suna cewa duk inyamurai ne. To kuma ƙabilu ne daban-daban, to ana ce musu irqiyat. In gane ko? Yawa, to wannan wato shine. To abin da ya kasance yake cewa kenan. To shi yasa lokacin mutuwar jahiliya ba su da shugaba na gaba ɗaya, babu, ƙabilu ne kawai. Kowace ƙabila akwai wanda yake shugabanta, haka suke yi. Rawahu Muslim, wannan hadisin al-Imam Muslim ya ruwaice shi. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwayan ta Muslim yake cewa wa man mata, duk wanda ya mutu, huwa mufariqun lil jama'a, shi ya keɓe kanshi, ce bai yarda da shugabanci ba, ya keɓe kanshi bai cikin jama'a, fa innahu yamutu mitatan jahiliya, zai mutu akan bata. Ita ce mutuwar jahiliya, zai mutu akan bata. Almitatu ɗin nan bi kasril mimi, ma'ana zai mutu akan bata. Wa Anas, daga Anas yake cewa radiyallahu anhu, Allah ya yarda shi, qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, isma'u, ku ji, wa ati'u, kuma ku yi da'a, wa in istu'mila alaikum abdun habashin, ko da wanda aka sa shi shugaba a kanku bawa ne daga ƙasar Habasha. Saboda wannan wata ɗabi'a ta Larabawa da manzon Allah yake so ya kora don zuwan musulunci, suna kallon baƙi wanda yake bawa bai cancanci shugabanci ba. Manzon Allah ya ce ko shi aka sa shugaba ya zama muku dole da ku yi mishi da'a. Ya ce ka anna ra'asahu zabiba, idan ka ga gashin shi kai ka ce zabibi ne, ma'ana gashin shi a yayyanke kenan ko? Ka san haka gashin me yake ko? A yayyanke, ba irin gashi wanda yake miƙe ba, wanda yake kwance a baya. Kaga mu gashin mu haka yake a dunkule wuri guda, in ka gani ka gan shi nan kaman an yi ciko nan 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 a karkashe. Yace ko da haka gashin shi yake a karkashe, mun san dai zabibi ko? Yace to ko da haka wannan ɗin yake. Wasu kuma suka ce a'a, ka anna ra'asahu zabiba ana nufin ko da irin kanshi ɗan ƙaramin kai ne. Ka san wanda ke da ƙaramin kai alama ce ta rashin cika wajen hankali da ra'ayi. Alamar cikan hankali da cikan ra'ayi shine samun babban kai. Su mutanen Habasha suna da wato ɗan kai, da yawansu suna da ɗan kai. To kuma ɗan kai abu ne abun suka ne wurin Larabawa. Mun fahimta ai ko? Kuma ma wurin mu ɗan kai ai abun suka ne ai ko? Kaga misali kai kamar an ɗaga bora cikin taro, kaga ai abun suka ne. Mun fahimta ai ko? To shine manzon Allah na kike faɗi cewa kowaye aka sa shi shugaba ɗin, ku zamanto ma yin biyayya a gare shi. To za mu dakata a nan. Wannan hadisin rawul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaici wannan hadisin. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafi mana abin da muka yi na kuskure. Allah ya datar da mu duniya da lahira. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.